To masu kallon mu, da fatan dai an kwana lafiya, an tashi lafiya masu kallon mu. A gurguje dai ba mu shirya ba, wasa ne ya haɗu tsakanin wato kunna shagon kunnarun kola wanda ake wa laƙabi da TikTok. Sarkin yamma, bari mu gama. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa na tsakanin shagon kunnarun kolan wanda ake wa laƙabi da TikTok. Zuwan ka Lagos ya yi amfani TikTok. To ayya ayya! Ya masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una masu kallon mu. To TikTok dai wallahi ya halaka, wato wallahi ya dai halaka ɗan dabar zazu masu kallon mu. Ga ya can sun tafi su zagaya har da shi shi ma. To masu kallon mu, ga dai wani wasa nan shi ma ya ƙara haɗuwa na yara masu kallon mu. To masu kallon mu, wallahi yalan dai gajeren shine wanda aka tafatsawa hannu, wallahi ya zabga da gudu. Wallahi Alhaji Babangida Asaba a bari wannan yaron naka dai bai jura ba, ya yanka da gudu. Wallahi shi ma Alhaji Babangida Asaba a bari, wallahi wannan shago naka shi ma ya rama abin da aka mai, shi ma ya koro sha ba fili, gashi nan za a sake. Alhaji Babangida Asaba a bari ne ake fafata wannan wasa da Alhaji Bin Ayya. Wallahi Alhaji Babangida Asaba a bari dai wannan shago naka ya kashe shagon Alhaji Mustapha na garin Gombe. Ga kuma wasa nan ya ƙara haɗuwa a gen tsakanin dogon bahagon ɗan Ladi Geza da kuma shagon kafi ɗan bici. Ashe shagon wato mai ƙarfin Jamus shago ne na ɗan bici, ya koma shagon kafi ɗan bici masu kallon mu. Shi ne mai safa a ƙafa da jan ƙyalle a hannunsa, dan Jaros kenan. Shi kuma watan to masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan ƙara dawowa haɗari na biyu tsakanin dogon bahagon ɗan Ladi Gezan da kuma shagon kafi ɗan bicin masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To matasa ne dai ba laifi, kuma suna damba mai kyau wallahi masu kallon mu. To gashi nan ana kai farmaki kuma an kusan zuwa bakin iyaka masu kallon mu. Wato to dama a bakin iyaka an fi yin wani abu, na gaya muku masu kallon mu. Wallahi a bakin iyaka an fi yin kisa. Bakin iyakar buhu kenan ƙarshen fili. Alhaji Abubakar Kalambaina, fatan alkhairi a gare ka da kai da wato Alhaji Hali Kwastan da kuma Alhaji Badamasi Alhaji Kan Mafari da Yusuf Yalo da irin su wato Abu Sa'adu Mai Nato da irin su wato Dr. Alhaji Babangida na garin Katsina. To ana cikin damba kuma sai ga wata tawaga ta fito masu kallon mu. Na hango garkuwan kurma, na hango aljanin Yahayan Tarasa, na hango shagon ɗan ƙwairo wanda ake wa laƙabi da ɗan kaɗan mai yaji. Ga kuma dogon magaji nan shi ma ya fito. Ga su bahagon bumanan tawagar gidan Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari su ne suka fito yanzu. Nan kuma tawagar gidan Alhaji Tanko daraktan magina ne, ciyaman na kudawan damba kuma ciyaman na haɗaɗɗe ƙungiya su ne suka fito masu kallon mu. Gashi can sun dirfafi Baba Ɗan Moyi su ma sun je gaisuwa. Na hango Fesal na dogon auta, gashi nan yayo gaisuwa ya juyo. Ga kuma Zazu nan shi ma yayo gaisuwa da farin wando masu kallon mu. Can kuma dogon Sisko ne, gashi nan zazun ya kai wa iska bugu. Ga kuma dogon Sisko nan ya fito shi ma na hango su shagon Kosilaye da su Zazun suna kewayen fili. Ga kuma tawagar Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo nan, tawagar Alhaji Inusa mai agogo, tawagar Mai girma Yariman Hiliya, tawagar Alhaji Babangida, Alhaji Babangida Asaba a bari, tawagar Alhaji Badamasi Alhaji Kamba Fari. Na hango Bahagon Ramadan, Bahagon Autan Mamman na yanzu mai ci yanzu, shagon Bahagon Fala ga shi can kuma na hango daga bayansu ga mai martaba nan Autan Sanin gidan ɗan Kande, ko kace mai Autan Fafa, ko kuma wato ɗan Katsinawan Dukko. Ga dai wasa nan ya haɗu tsakanin Bahagon Calan Jamus. To, shagon mai barandami dai shine daga ɓangaren Gurmaɗa masu kallonmu mai yalan wando, shi kuma Bahagon Calan shine mai baƙin wando daga ɓangaren Jamus masu kallonmu. To masu kallonmu, wallahi shagon mai barandami ya farmaki wato Bahagon Calan, sai dai bai same shi ba. Tawagar Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari again da kuma tawagar Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo masu kallonmu. To masu kallonmu, wallahi shagon mai barandami ya kai bugu, shi ma Bahagon Calan ya kai kyakkyawan bugu shi ma, amma dai ba wanda ya samu kowa. To masu kallonmu, Bahagon Cale, shi Bahagon Cale masu kallonmu yana iya bugu biyu ko uku, sai dai shi ma shagon mai barandamin kamar ɗan banza ɗan banza ne. To Alhaji Inusa mai agogo, ga dai yaron naka nan Bahagon Calan, kai kuma Alhaji Aminu Fansi, kai ma ga yaron naka nan mai shagon mai barandamin. To wallahi Bahagon Cale ya farmake shi. To Alhaji Inusa mai agogo, Alhaji Sani Jamani ake fafata wannan wasa. Ga dai wannan wasa nan, Bahagon Cale, shagon mai barandami, Bahagon Cale, shagon mai barandami. An ce a sha ruwa masu kallon mu, in ji alƙalin wa. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa shi ma haɗari na biyu tsakanin shagon mai barandami da kuma Bahagon Calan Jamus ɗin masu kallon mu. To masu kallon mu, shagon mai barandami, Bahagon Calan Jamus masu kallon mu, wasan ya zama biyu masu kallon mu. To shagon wuta-wuta ne kuma yanzu da wato mai bakin wandon dai shine shagon Baban Yara daga ɓangaren wato Jamus, shi kuma mai farin wandon shine shagon wuta-wuta daga ɓangaren Gurmaɗa. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ga kuma haɗari na biyu nan dai an ƙara dawowa tsakanin shagon wuta-wuta da kuma wato shagon ko Bahagon ya shagon Jamus ne za mu ce. Wallahi masu kallon mu, ya tare mai sallah a sama, ya tare shagon wuta-wuta daga sama. Wallahi ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, shagon wuta-wuta, shagon wuta-wuta, shagon Jamus. Wallahi ɗan banzan yaro ne shi ma masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan, shagon wuta-wuta. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, shagon wuta-wuta again. Wallahi da shagon Jamus, shagon wuta-wuta da shagon Jamus. Masu kallon mu, na mata sunansa na mai suna. Wallahi shagon Jamus shine mai bakin wandon, shagon wuta-wuta, shagon Jamus masu kallon mu. To masu kallon mu, ya mai hannu masu kallon mu. To masu kallon mu, wasa kuma yanzu gashi nan ya haɗu tsakanin Dogon na Aisha da Gogon Alasan. To fa wannan kyakkyawan haɗi ne, Alhaji Haya Kash Ankari da kuma Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo masu kallon mu. Dogon Alasan ɗin shine mai farin wando daga ɓangaren Jamus, Shi kuma dogon na Aisha shine mai bakin wando daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Nan kuma autar Ramadan ne da bakon Magura Maɗe mai jan wando. Wallahi masu kallon mu dambabin nan yana har ayya ayya ya masu kallon mu, wallahi Alhaji Inusa mai agogo yaron naka dai ya halaka dogon na Aisha. Masu kallon mu, gashi can dogon Alasar ɗin an tafi da shi, za a kewaya da shi. Ga ma President Tambol nan damban yana ba shi dariya shi ma.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama Baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da ɗan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo in ka ji an.
Ga kuma wani wasa nan ya haɗu shi ma mai kyau tsakanin Bahagon Autan Mamman da kuma Shagon Ɗan Ƙwairon Gurmaɗa masu kallon mu. Bahagon Autan Mamman ɗin dai shine mai jahula daga ɓangaren Jamus, shi kuma Shagon Ɗan Ƙwairon Gurmaɗan shine mai wando ashkala ba safa a ƙafar shi da gashi a kan shi daga ɓangaren wato Gurmaɗa, wanda ake wa laƙabi da ɗan kaɗan mai yaji masu kallon mu. To gashi nan ana aune-aune, ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ɗan kaɗan mai yaji ya farmaki Bahagon Autan Mamman, Bahagon Ɗan Ƙwairo, ɗan kaɗan mai yaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga dai wannan wasa nan, Shagon Ɗan Ƙwairo, Bahagon Autan Mamman masu kallon mu. Shagon Ɗan Ƙwairo, Bahagon Autan Mamman, Shagon Ɗan Ƙwairo, Bahagon Autan Mamman, Shagon Ɗan Ƙwairo, Bahagon ayya! Ya masu kallon mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una masu kallon mu. Subhana kaluquna, subhana razuquna masu kallon mu. Masu kallon mu, ɗan kaɗan mai yaji dai ya hallaka Bahagon Autan Mamman. Wallahi sai da ya leƙa lahira ya gano ana ɗan wake, ya tafi jum ya dawo. Alhaji Haya Kacan Kari dai ciyaman na yanzu mai ci yanzu na Gurmaɗa ya hallaka Alhaji Gamba Babu da ƴan kuzo masu kallon mu. Sufi Ibrahim wa Musa.
Yaba yaro wallahi ba biɗo babba ba, in ka ji an yaba maulo halama ba biɗo goge ba, in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba ɗan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko ma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama Badar da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. Samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san halin kanin ajali ba sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai. Wanda ya yi dama da fama kuma ya koma hauri da fama, ya koma arewa ya aje kaya.
Kuma ya koma gabar da bawan sarki tare da kuma kiɗa ne na ɗan ana ba wani sarki. Gabar da yamma, dama da hauni, kudu da arewa, kwata ci za su yaƙin dambe ce shagon bakur shagon mafara. Kai jama'a, duk wanda bai ga damben shago ba da sauran kallo, mutum dai yana da aiki baya ya dai zaka duniya kamar bai zo ba, kamar dai zuwan kare ga aboki ko ya ƙaura ba.
To masu kallon mu, Abubakar Kalambai na kenan ga wannan yaro nasa shagon ɗan ƙwairo wanda ake wa laƙabi da ɗan kaɗan mai yaji. Wallahi ya dai hallaka bahagon autan mamman ɗin, sai dai ɗan leƙa lahira ya tafi jin ya dawo. Masu kallon mu, a dai wannan dambatawa da ake yi a birnin jihar Sokoto. To masu kallon mu, ga kuma wasa nan ya ƙara haɗuwa tsakanin shagon bahagon Fala da kuma wato wani bakon bagurmaɗe ne, wallahi na dai an manta sunansa masu kallon mu, sai dai nan gaba. To ga dai wannan wasa nan ana cin kunamar kwaɗo, to an yi ragas. Eh, alƙalin wasa ya ce babu kisa masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, wannan wasa dai an ƙara dawowa tsakanin bahagon calan Jamus ɗin wanda wato ya dambata ɗazu, kuma ga wani sabon dambanan a yana ƙara yi tsakanin shi da wato wani bakon bagurmaɗe wanda shi ma dai masu kallon mu kamar mai kyau ne. Gashi nan ana kai farmaki, bahagon cale, bahagon cale again, bahagon cale again. Mai jan wannan wallahi ɗan banza ne, shi ma dai kamar yana da kyau masu kallon mu. Eh, ga dai wannan wasa nan. To ga dai bahagon calan nan yana ƙara bin shi, yana nema ya farmake shi. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Bello, ya suna wancan yara? Ɗan Jamus, ɗan gurma. To masu kallon mu, bahagon calan Jamus ɗin da ya gashi nan ana ta fafatawa da shi da wannan bakon bagurma ɗan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan bahagon calan ya farmake shi amma dai bai same shi ba. To bahagon, ayya ayya ya masu kallon mu, wallahi bahagon tale shi ma dai ya hallaka wannan bakon bagurma ɗan masu kallon mu. Wallahi Alhaji Inusa mai agogo, wannan yaro naka kai ma shi ma dai dan banzan yaro ne. Bahagon talan Jamus ɗin wallahi ya hallaka bakon bagurma ɗan masu kallon mu, shi ma sai da ya aika shi lahira ya leko.
Dan auduga da goro na kan da juji mai sharuwa kwatannin kula. Mu yi gaba bawan sarki wanda da mun ɗime ƙasa ba mu kai ba na kariya na da hannu kuma karofiya daka dambe kuma gura maya daka dambe ya ce da kashi ka dambe. Kwarin kaboriya ya ma da zayi. Kuma mun to Katsina duku. Ni da bawan sarki mun irke jan na suri ya daka dambe ya ce da kashi ka fama bari na suri kunkuwa muka mai sai kuma mu dafe kunkuwa mu sama ta gero a sha maka din ma jaba kai manwa.
Mu ga dai wannan wasa na shi ma wani sabo an take shi tsakanin babban wasa kuma tsakanin garkuwan kurma da kuma bahagon Ramadan masu kallon mu, wanda kwana 2 zuwa 3 baya garkuwan kurman ya kashe bahagon Ramadan ɗin, amma fa an yi uwar watsi. To gashi nan wato ya ba da fansa. Gashi nan bahagon Ramadan ɗin shine mai jan kyalle daga bayan aljihunsa, Shi kuma garkuwan kurman shine mai baƙin wando da safa a ƙafarsa daga ɓangaren Gurmaɗa masu kallonmu. Bahagon Ramadan ɗin ya sunkuya. Masu kallonmu, dukansu dai masu kyau ne. Garkuwan kurma tabbas yana da kyau kuma ya iya dambe. Shi ma Bahagon Ramadan ɗin ɗan banzan yaro ne na gidan Alhaji Inusa mai agogo kenan. Eh, ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. To gashi nan dai ana kai farmakai, Bahagon Ramadan ɗin ya tashi amma bai same shi ba. To fafatawar Alhaji Babangida Asaba a bari ne da kuma Alhaji Mustapha na garin Gombe, ko kuma mai girma Gambo Marafa da shi da Alhaji Sani mai gora Daura masu kallon mu. Alhaji Inusa mai agogo ne ake fafatawa again da kuma Alhaji Sani Germany, Abubakar Kalambaina da Alhaji Hali Kwassan. Inda kuma jihar Katsina, wato Alhaji Dr. Babangidan Gurmada da kuma Alhaji Nasiru Wambai, ko kuma Baba Sa'adu mai NATO Abu Sa'adu da shi da Dakta na garin Dutsen Ma, ko kuma wato Alhaji Ali Manaja da shi da wato Oga Banye. Yusuf Yalo da kai da Agago da Bashir FKD, ga dai yaron naku nan. Sannan kuma Bashir FKD muna godiya, sako ya zo, Allah saka da alkhairi. An ba mu sako wallahi, muna godiya. Alhaji godiya ta musamman da shi kansa wato Alhaji Bashir Operation Manager. Muna godiya, Allah ya saka masa da alkhairi bisa taimakon da yake yi mana na ganin cewar wannan wasa ya ci gaba da tafiya masu kallon mu. Da kuma mai girma Yariman Hiliya Alhaji Inusa mai agogo, kai ma Allah Ubangiji ya amfani zuri'arku domin hasken Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Su Alhaji Babangida Asaba a bari, muna godiya. Mai girma Yariman Hiliya, kai ma muna godiya. To ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa tsakanin garkuwan kurman da kuma Bahagon Ramadan ɗin masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Bahagon Ramadan ya farmake shi bai same shi ba. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, kowa yana kai hari, kowa yana target, gashi nan, amma dai an je bakin iyaka, kamar garkuwan kurman ya dirfafi ya tare shi a bakin iyaka, sai dai dan banzan yaro ne masu kallon mu. Inda ta san kalwa ne, kalwa ta san inna masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Wallahi barawon yaro ne, dan banza ne Alhaji Inusa mai agogo, wannan yaro naka sai dai ba a san macito ba kuma sai miya ta ƙare. Gashi nan a bakin iyaka, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan masu kallon mu. Wallahi tallahi Bahagon Ramadan ɗin yana kai farmaki mai kyau, amma dai garkuwar kurman yana cinyewa. Ga dai wannan yayi hannu. Da dukkan alamu dai kamar al'umma dai sun tashi ma dan ban ba a dawo ba, sai kuma gobe masu kallon mu idan ubangijin mu Allahu ya kai mu.